Bayan haka yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina kuma farin cikin saduwar mu a yammacin yau Asabar 3 ga watan Rabi'u Sani, watan 4 a wannan shekara ta 1425 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 22 ga watan 5 shekara ta 2004 miladiya. Farko dai ina yi mana ta'aziyya gaba ɗaya na kusa da nesa, ta'aziyyar al'amura da suka faru waɗanda suka shafi ‘yan uwanmu musulmi, musamman a jihar Plateau, musamman a yankin Yelwan Shendam, sakamakon hargitsin addini. Muna fatan dukkan waɗanda suka rasa rayukansu cikin musulmi, Ubangiji ta'ala ya ji kansu da gafara, ya kuma karɓe su a matsayin shahidai, sawa'un a cikin garin Yelwan Shendam ko a wajen garin Yelwan Shendam. Waɗanda suka rasa rayukansu cikin al'ummar musulmi, sawa'un a cikin garin Yelwan Shendam ko a Garkawa ko a sauran wurare, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidai, ya kuma baiwa ahalinsu lada, ya kuma ba su haƙuri bisa ga wannan rashi da suka yi. Waɗanda kuwa suka ji raunuka, muna fatan Ubangiji ta'ala ya arzuta su da lafiya da waraka cikin lokaci mafi kusa. Waɗanda kuwa suka yi hasaran dukiyoyinsu, fatan mu Ubangiji ta'ala ya maye musu da abin da ya fi alkhairi. A nan wurin kalmar da zan faɗa a kan nan shine, wato mu ɗauki rayuwa a matsayin ibtila'i, jarraba da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke wa bayi daga lokaci bayan lokaci. Ce alif lam mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna an yaqulu amanna, mun yi imani, wa hum la yuftanun. Za a jarrabe su ba domin a bayyanar da masu imanin gaskiya da waɗanda suke da imanin da ba na gaskiya ba. Fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Lalle Ubangiji ta'ala zai nuna waɗanda suka yi gaskiya a cikin da'awar imaninsu, sannan kuma lalle Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai nuna waɗanda suke makaryata cikin da'awar imaninsu. Kalmar al'ilmu a nan ba ta nuna sani, domin idan ka ce sani, abin nufi Ubangiji ta Allah bai sani ba har sai da ya jarrabawa sannan ya gane. Shi ko Ubangiji subhanahu wata'ala masani ne game da komai, ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakun. Abin da ya faru da wanda yake faruwa da wanda bai riga ya faru ba, ta yaya zai faru, Ubangiji ta'ala ya san shi. Da haka malamai suke fassara al'ilmu a nan bi ma'ana ar-ru'ya ko al-ira'a. Allah zai nuna wa duniya waɗanda suke da gaske cikin da'awar imaninsu, ya kuma nuna wa duniya waɗanda suke makareta cikin da'awar imaninsu. Jarrabawa ita ce take tantance mutane a gane masu imanin gaske da masu imanin ƙarya. To jarrabawa ta hanyar Ubangiji ya sallada kafirai akan mu, su karkashe waɗansunmu, su ƙona gidajenmu, su rurrusa masallatanmu, su yi mana kowane irin nau'i na kaskanci, su gallaza mana. Wannan jarrabawa ce daga wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Haka kuma ya tabbatar da haka a wani wurin, ma kana Allahu liyadhara almu'minin ala ma antum alaihi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib wa ma kana Allahu liyutli'akum ala al-ghayb walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha fa aminu billahi wa rusulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. Da dai Ubangiji ta'ala ba zai ƙyale mummunai ba, ba zai ƙyale ku ba alama antum alaihi, akan abin da kuke kai na da'awar imanin baka. Kowa ya ce na yi imani, kowa ya ce ni mummuni ne ko musulmi ne, ba zai ƙyale ku ba kan wannan da'awar kadai hatta ya miza al-khabith min at-tayyib, har sai ya bambance tsakanin al-khabith, lalatacce mara kyau, min at-tayyib, daga wanda yake kyakkyawa.
Wa ma kana Allahu liyutli'akum 'ala al-ghaib. Allah kuma ba zai lekar da ku gaibu ba, ku ga abin da zai faru kafin faruwarsa da kwana ɗaya ko da yini ɗaya. Allah ba zai lekar da ku ba abu haka abu zai zo ba tare da kun yi aune ko kun yi tsammanin zuwansa ba. Walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Ubangiji ta'ala na zabar waɗanda ya ga dama ne cikin manzanni ya lekar da su wani al'amura na gaibu ta fuskar wahayi da zai aiko zuwa gare su. Fa aminu billahi wa rusulihi, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzanninsa. Wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. Idan kun yi imani kuma kuka yi takawa, kuka tsare dokokin Allah wajen ayyukanku da maganganunku, to kuna da lada mai girman gaske. Duk wannan ayoyi ne da ke nuna cewa Allah zai jarrabu mutane. Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun wa kana rabbuka basira. Mun sanya sashin ku su zanto fitina ga sashi, sashin ku su musguna wa sashi, sashin ku su kashe sashi, ɓangaren ku ya cutar da ɓangare. Shi da ja'alna ba'dakum li ba'din fitna. Sai Allah ce atasbirun, za ku yi haƙuri, za ku daure, za ku jure, ko za ku ja da baya, ko za ku rabu da addinin ku, ko za ku fasa. Wa kana rabbuka basira. Ubangijinka mai gani ne dangane da abin da mutane suke. Manzo sallallahu alaihi wasallam kuma ya bayyana cikin hadisi ya ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsalu fal-amsalu wa innama yubtalu al-mar'u ala qadri dini fa in kana fi dinihi sulba zida fil ibtila wa in kana fi dinihi riqqatun wa lin nukisa kadhalika fil ibtila aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ce waɗanda aka fi jarraba a cikin mutane su ne annabawa. Jarabawa da ake musu ta tsara wanda ake wa sauran gama garin mutanen da ba annabawa ba. Wahalar da ke hawa kansu, abin da Allah ke jarraba shi da su na cutuka yake jarrabar annabawa da shi, ya tsara cutar da ake jarrabar wani wanda ba annabi ba. Thumma al-amsalu fal amsal, sannan kuma sai waɗanda suke bin tafarkin annabawa, su kuma jarrabar su ta tsara wanda kawai da'awar bin annabi yake amma ba wai tafarkin sa yake bi ba. Gwargwadon tsayawarka akan tafarkin gaskiya, gwargwadon imaninka da Allah, gwargwadon yardarka cewa zaka bi tafarkin manzon Allah, gwargwadon yadda girman jarraba zai zo maka. Sai manzon Allah ce wa inna ma yubtal al-mar'u ala qadri dinihi. Ana jarrabar mutum ne gwargwadon rikonsa da addini. Idan addininsa akwai ƙarfi, aqidarsa mai kyau ce, imaninsa kwakwara ne, sai a ninninka masa jarrabar da za a yi masa. Amma idan akwai rauni da gajiyawa a cikin imaninsa, to sai a rage jarrabawar, dan kada jarrabawar ta sa ya rinda ya gudu ya bar addini. To kaga sunnar Allah sai ya jarrabi mutane. Sannan kuna sane da hadisin da Khabbab ibn al-Aratti, ɗaya daga cikin as-sabiqun al-awwaluna ila al-islam, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah yana kishin gida jikin ɗakin Ka'aba, ya ce da shi ala tastansiru lana, ala tad'u lana, shin ba za ka roƙa mana taimako daga wajen Ubangiji ba? Shin ba za ka yi mana addu'a ba? Wahalar da muke ciki, kafirai suna wahalar da mu, su karkashe waɗansu, su azabtar da waɗansu, ga ka annabi mujabu da'awa, idan ka yi addu'a Allah yana karɓa, me zai hana ka yi mana addu'a mu fita daga cikin kuncin da muke ciki? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karanta masa tarihin baya, ya ce da shi cikin al'ummar da suka wuce baya a cikin ku akwai wanda za a zo da shi a tsare shi a gaban jama'a, a ce da shi yarda ka bar addinin ka, in ba haka ba a kashe ka. Ya ƙi yin ridda, a ɗora zarto a tsakiyar kansa, a rinka yanka ana goga zarton nan a kansa har sai an raba shi gida biyu. Wala yasudduhu zalika an dinihi, hakan baya sa ya bar addininsa. Sai manzo Allah yake cewa wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amra hatta yasira ar-rakibu min Sana'a ila Hadramaut la yakhafu ahadan illa Allah والذئب على غنمه ولكنكم قوم تستعجلون. Manzo Allah ce na rantse da Allah, Sai Allah ya cika wannan al'amarin nashi da musulunci. Har matafiyi ya yi tafiya tun daga garin Sana'a zuwa birnin Hadramaut, baya jin tsoron wani zai tsare shi a hanya ya ce da shi me ya aqidarka, baya jin tsoron a firgita shi ko a kashe shi ko a kai masa farmaki dan kawai ya riko da musulunci. Baya jin tsoron kowa a hanya sai ubangijinsa, sai dai kowa ji tsoron kada kura ta cinye masa dabbarsa, amma dai ba wani ya tsare shi ya ce masa wani abu ba. Yace walakin lakum qaumun tastajilun, sai dai ku gaggawa kuke yi, sai kuke yanzu yanzu nasara ta zo. Yana daga cikin sunnar Allah ko baya kawo nasara da gaggawa daidai lokacin da ake tsammani. Nasara tana zuwa ne bayan an ɗebe tsammani, hatta idza sai asar rusulu wa dhannu annahum qad kuzibu ja'ahum nasruna fanujjiya man nasha wa la yuraddu ba'suna 'an al-qawmi al-mujrimin. Manzanni kansu sai sun ɗebe tsammani, suna ganin cewa duk abin da suka faɗa ma ba za a yarda da shi ba, ba za a karɓa ba. Ko mutanensu suna tsammanin ma abin da annabawa suka faɗa na cewa wai in ka riko da musulunci akwai taimakon Allah, har ma mabiya annabawan sun fara zaton kai annabawan nan ko gaskiya suka faɗa mana, sun ce Allah zai taimake mu, sun ce zai taimake mu, kuma gashi taimakon bai zo ba. Allah ce har sai an kai wannan matakin ja'ahum nasruna, sai agajin mu ya zo musu, sai taimakon mu ya zo musu. Fa nujjiya man nasha, sai mu tserar da wanda muka ga dama. Wala yuraddu ba'suna anil qawmil mujrimin, azabar mu idan mun turo ta ba mai iya ture ta akan waɗanda ya cancanta ta hau kansu, su ne kafirai. To duka waɗannan nasoshi ne da muke tsananin abu karantar da musu, ko nasoshi ne da ƴan uwanmu da wannan rikici ya da su suke da buƙatar karantar da su da tunatar da su, don wannan ya mayar da wani ɓangare na sa rai a cikin zukatansu, ya ƙara tarairayar imaninsu da aƙidarsu, ya ɗora karaya ko targaɗan zuci da suka samu a cikin zukatansu. Allah Maɗaukakin sarki sunnarsa ne ya jarrabi mutane. Allah zai khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ubangiji ta Allah ya halicci mutuwa da rawa dan ya jarrabe ku mutane. Ya danganci kowa irin jarrabar da za a yi masa, wani a jarrabe shi a dukiyarsa, wani a jarrabe shi a gangan jikinsa, wani a jarrabe shi game da iyalinsa. Ya danganci wace irin jarraba Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya so ya maka. Bayan waɗannan nasoshi nake ƙara maimaita cewa lallai ƴan uwanmu wanda wannan rikici ya rutsa da su abu ne na alallafe su, a ba su haƙuri, masu karatun cikin su a tunatar da su, waɗanda ba su sani ba a cikin su a sanar da su cewa wannan ita ce sunnar Allah a cikin rayuwa. Kuma wannan wani abu ne da Ubangiji subhanahu wataala ke kaddara shi dan mu shiga taitayin mu a lokaci na gaba, dan mu ga wani irin shiri, wani irin kimtsi, yaya za mu gyara alaka tsakaninmu da Ubangijinmu, wani irin zama muke cikin rashin tsari ko na gaba da juna ko na waɗansu ayyuka na saƙo waɗanda kila suka zamanto ɗaya daga cikin dalilan da suka jawo mana samun kanmu a cikin halin da muke ciki. Wani laifi muka yi a baya, kila Ubangiji subhanahu wataala ya kaddaro mana wannan don ya zanto kankarewar zunubinmu, mu tashi ranar tashin kiyama salin alin babu zunubi akan mu, mu shiga gidan aljanna. Akwai hikimomi da dama cikin jarrabar Allah. Duk wanda Allah ya jarraba da wani abu makamancin wannan baya nuna cewa Allah baya son shi. Masu karan imani kira su ga cewa to ya mun yi imani da Allah, ya muna cikin musulunci, tare da haka aka same mu. Duk imanin ka ba kai annabi ba, an kashe annabi cikin annabawa. Annabi Zakariya da ɗansa Yahaya kowanne kashe shi akai. Duk imanin ka da aqidar ka ba kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A yaƙin Uhud an rotsa shi aka, jini na zuba tun daga ka har ƙasa. An karya masa haƙori sallallahu alaihi wasallam. Shi da kansa yake cewa kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum wa huwa yad'uhum ila al-islam. Hadisin yana cikin Bukhari. Yaya mutane za su rabauta bayan sun yi wa annabin su rotsi aka, yayin da annabin ke kiransu zuwa ga musulunci? Kar su yi tsammanin za su rabauta mutanen da suke cikin wannan hali. Wannan kalma da manzo Allah ya faɗa na ɗebe cewa ba za su rabauta ba, sai Allah ya dakatar da shi cewa laifin da suka yi laifi ne, amma wasar da kai cewa ba za su rabauta ba. Laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Al'amarin rabo ko rashin rabon su baya hannunka, a hannun Allah yake. In ya ga dama ya kama su da azaba, su azzalumai ne.
In ya ga dama ya karkata zukatan waɗansu su zuwa cikin musulunci su yi nadama kan abin da suka yi a baya. Ya faru ga mutumin da ya kashe Sayyidina Hamza al-Wahshiyu, wanda in akwai dangin al'amura da suka bata annabi rai da suka faru a rayuwarsa ta duniya, ko shakka babu kashe Sayyidina Hamza na ciki. Ba kuma kashe shi din kaɗai ba, a yi masa musula, kasance na gawarsa, a faida cikinsa, a yanki hanta, a gatsa dan a huta haushi, da an yi wa Sayyidina Hamza. Shine sayyidu shuhada, ba wai dan Allah baya son shi bai kaddara masa wannan. Da haka yan uwan da suka samu akan kan cikin wannan hali, kar su ɗauka Allah baya ƙaunar su ne. A'a, su ɗauka cewa jarrabawa ce wanda take sunnar Allah ce. Su ɗauka cewa wala Allah ko waɗansu kurakurai da ɗaya ko biyu ko uku daga cikin mutane suka yi wanda ya jawo wannan, akwai wata kasa ta mutane da ta jawo wannan. Su ɗauka cewa kila cikin hikimomin Allah waɗanda suna da yawa, mai yiwa saboda Ubangiji ta'ala na son kar ya kama su da wani laifi da suka yi a baya a tarihi ranar tashin kiyama, ya kaddara musu wannan dan ya zama sanadiyar kankarar zunubin su. Wannan ita ce kalma ko saƙo na ga dukkan wani wanda wannan rikici ya rutsa da shi wanda yake da sauran numfashi, ko ya rutsa da wani na kusa da shi wanda yake da sauran numfashi. Saƙo na biyu da makasudin wannan zama, wato ina isar da shi ne zuwa ga gwamnatin tarayya. Kila wani ce ai ba Obasanjo a gabanka, ba Atiku a gabanka, babu Wabara, Wabara yake ko wane ne shugaban Senate, sun sunayen mutane na da wahala wani lokacin, babu Masari a gabanka. Ai duk inda zaka je kai magana, musamman kai musulmi, musamman malami mai wa'azi, ko ka sani ko baka sani ba, yan security suna tare da kai. Da haka kamar kana faɗa ne ga ka ga shugaban kasa, kamar kana ka faɗa ne ga ka ga General Aliyu Gusau, kamar kana faɗa ne ga ka ga dukkan wani wanda kake tsammanin kusa ne a gwamnatin tarayya. Da haka a nan gurin ban yi wata ko rashin hankali ba in nace zan isar da sako, sako kuma na shawara ne. A nan nake so in ce ni a karan kaina dan zai wahala in ce na iya wakiltar dukkan al'ummar musulmi gaba ɗaya, amma abin da na lura da shi na hasashe ni a karan kaina, wato na ji daɗi ƙwarai da gaske. Ko shakka babu na yi matuƙar farin ciki, kuma na san da yawa daga cikin 'yan Najeriya musulmai ko waɗanda ba musulmai ba sun yi matuƙar farin ciki da irin matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na wanzar da dokar ta ɓaci a jihar Filato, dokar da ta haifar da sauke gwamnan jiha da kuma 'yan majalisarsa. Wannan ko shakka babu mataki ne daga cikin matakan da ya kamata a ce tuna an ɗauke shi. Dokar duk da cewa ta zo a makare, amma tana da tasirinta. Na ce ta zo a makare domin inda a ce daidai lokacin da aka yi kisan kiyashin da aka yi a Yelwan Shendam, a daidai wannan lokaci ne aka hanzarta ɗaukan dokar tun kafin rikicin ya fantsama zuwa waɗansu sasanni kamar Kano da sauransu, da ƙila rikicin bai kai inda ya kai ba. Don haka wannan wani abu ne da ya kamata a faɗe shi a irin wannan, wato saƙo ne da ya kamata ya isa kunnen gwamnatin tarayya cewa 'yan Najeriya sun ji daɗin wannan doka da aka ɗauka ta jihar Plateau, ko muna goyon bayan wannan doka 100%. Sai dai akwai abin da ya fi dokar muhimmanci wanda ya kamata a bi bayansa tare da dokar. Kada ɗauka mu al'ummar musulmi da aka karkashe mana 'yan uwa a wancan yanki, samuwar wannan dokar ita kaɗai ce buƙatar mu a wurin gwamnatin tarayya. A'a, ɗaya ce daga cikin manya-manyan bukatu da muke da su. Banda ita muna da manya-manyan bukatu guda huɗu waɗanda na tabbatar idan aka yi su kowa zai ji daɗin su, kuma za su taimaka wajen wanzar da zaman lafiya a wannan ƙasa. Abu na farko, ƙoƙarin mayar da waɗanda suke gudun hijira garurukan da suke a da kafin faruwar wannan rikici. Wanda gidansa ya rushe ko aka rusa masa gida, a sake masa wani. Wanda aka ya ce masa rufin kwano, a sake masa wani. A tabbatar babu wani ɗan gudun hijira a sansanin gudun hijira da ke jihar Bauchi ko jihar Nasarawa ko jihar Kano ko jihar Kaduna ko waɗansu sasanni na jihar Plateau. Wannan kuma ba zai yiwu ba, ba zai ci nasara ba sai da abu na biyu, Da zan faɗa. Abu na biyun nan shine samuwar waɗansu cibiyoyin tsaro na jeka da gidanka, na tafi da gidanka, na dindindin a wancan yanki, wanda za su ƙunshi ko dai sojoji ko soja da 'yan sanda a garwaye. Sannan jami'an tsaron da ke ciki ya zanto a garwaye tsakanin musulmai da kirista. Ba mu da goyon bayan sanya jami'an tsaro kirista kaɗai, kamar yadda ba mu ce lalle ne a sa dukkan musulmi a cikin jami'an tsaron ba, a garwaya 50-50, wanda za su zanto ba wai zuwa za su yi a yi musu cibiya a cikin garin Yelwan Shendam ba. A'a, bayan akwai waɗansu a cikin garin Yelwan Shendam, akwai kuma waɗansu a sauran ƙauyuka da sauran wurare, suna sintiri na tafi da gidanka 24 hours su kai su komo. Dalilinmu na wannan shine, ko da ƴan uwanmu sun koma wannan yanki, galibin sana'o'in da suke kasuwanci ne da noma. A yanzu duk mutumin da yake cikin waɗancan garuruka da wanda rikicin nan ya rutsa da su baya da ikon yi noma a wannan shekarar, domin da ya fita gona su waɗancan 'yan ta'adda da suka kashe danginsa a da za su iya bin su kashe shi a gona. Bai isa kuma ya je cin kasuwar ƙauye don ya kai wata haja sai je ya sayar ko ya sayo ba, domin idan ya tafi cin kasuwar ƙauyen nan akwai haɗarin ba zai dawo gida ba. Amma idan aka ce an tabbatar da tsaro na dindindin a bisa ga tsarin da muka bayar da shawara ga gwamnati, ko tsarin da ya fi wannan inganci wanda gwamnati take ganin tana da shi a ajiye, to zai taimaka wajen waɗancan mutane su koma garurukansu su ci gaba da rayuwarsu irin wanda suke yi a da cikin kwanciyar hankali da lumana. Bukata ta uku, gwamnati ta sani, jami'an tsaro sun sani, jama'ar da abin ya shafa sun sani cewa a sakamakon wannan rikici an ƙwace matan mutane da 'ya'yansu, an raba su a matsayin ganima kamar bayi. Wannan wani abu ne da aka yi shi a fili, kowa ya riga ya sani. Waɗansu sun samu kuɓuta, waɗansu har yanzu suna hannun waɗancan arna. To gwamnati ta ɗauki mataki na gaggawa na ‘yanto da ƙwato dukkan wata mace ko ɗa mace ko namiji da waɗancan arna suka riƙe a hannunsu. Domin wannan wani abu ne a tarihin Najeriya daban da a yi tun kafin turawa su zo, tun kafin turawa mulkin mallaka. A ce wata kabila ta kaiwa wata kabila hari, ta karkashe mutane, ta riƙe waɗansu a matsayin bayi. A yi kasafin matan mutane suna nan da rai, a yi kasafin 'ya'yansu. Wannan ƙarshen rashin mutunci kenan da aka taɓa yi a tarihin Najeriya. Tun da Najeriya aka raɗa mata suna Najeriya, ban tsammanin an taɓa yin irin wannan sai wanda ya faru a jihar Plateau ɗin nan. To lallai gwamnati ta ɗauki mataki na karɓo waɗannan iyali ta mai da su zuwa ga masu su. Bukata ta huɗu da mu al'ummar musulmi ke da ita, ko shawaran da muke da ita wanda muke ganin za ta wanzar da zaman lafiya, waɗanda duk suke da ruwa da tsaki a cikin wannan rikici, ba wai waɗanda suka ɗauki makami ba ne ba kaɗai suke da laifi, akwai waɗanda suka sa aka ɗauki makami, suka tsara yadda aka ɗauki makami, ko suka sai makami, ko suka ba da shawara ga wanda ya ɗauki makami, wanda suka taimaka an san su. Waɗansu a mataki na ƙaramar hukuma, ƙaramar hukumar Langtang ta kudu da ta arewa, da ita kanta Yalwa da ina ne da sauran ƙananan hukumar da suke yanki da kusa da wannan waje. Waɗansu a mataki na jiha, jami'ai ne a gwamnatin jiha, kamar shi kansa gwamnan da aka cire din. Cire shi da aka yi wannan rashin cancantar aiki ne, amma ba a yi masa punishment din da ya dace da shi ba, shine a kama shi a gabatar da shi a kotu a yanke masa abin da ya yake da shi ya dace da shi na hukunci, ko a rataye ɗan iska, ko a kashe shi, ko a harbe shi, ko a masa duk abin da ya dace, duk abin da doka ta kundin Najeriya take ganin shi ya dace a yi masa, a yi masa. Sannan akwai waɗansu a mataki na gwamnatin tarayya, akwai wanda suka yi amfani da makamansu cikin sojoji 'yan wannan yanki, 'yan sanda 'yan wannan yanki, waɗanda duk bincike na intelligence ya nuna cewa suna da hannun ruwa da tsaki a ciki. Ko su waye a kama su, ba ta muka yi a musu zalunci ba, a yi musu adalci.
Ba mu yadda ba wanda bai kisa ba a kashe shi. Ba mu yadda ba wanda bai sa baki a cikin rikici ba mu ce a je a kashe shi. A'a, wanda ya kisa ko ya sa aka yi kisa, shi ya kamata a yanke masa hukunci da dokar da Najeriya ta yi imani da ita a matsayin dokarta. Ba mu ce a kawo su kotun Qur'ani da hadisi mu yanke masa hukunci ba, a yanke masa hukunci da dokar ƙasar, mun yadda. To waɗannan al'amura guda huɗu, idan har gwamnatin tarayya aka yi sa'a, Ubangiji ta'ala ya tarfawa garin gwamnatin tarayya nono, ta karɓi waɗannan shawarwari ta aiki da su, to ko shakka babu an kafa tubali na dawowar adalci a zamantakewar Najeriya. Kuma an yi wa Najeriya gata don ta ci gaba da ɗorewa a matsayinta na ƙasa. Amma idan har ba a yi wannan ba, to abin da zai faru shine wanda ba ma fatan ya faru, ba ma son ya faru, amma mu da kanmu idan ba mu yi waɗancan abubuwa ba, ba yadda muka iya sai ya faru watan wata rana, ko mana da rai ko ba mu da rai, shine ya kasance mutane su ɗauki doka a hannunsu. Ba ma fatan haka, ba ma umarni da haka, amma rashin ɗaukan matakin da ya dace da gwamnati na iya sa mutane su yi wannan. Dukkan intelligence na gwamnati sun fi mu sanin me ya faru a Liberia, me ya faru a Sierra Leone, me ya faru a Burundi da Rwanda, me ya faru a Congo Kinshasa, Zaire ta da kenan, me yake faruwa a Angola tun lokacin da suka samu yancin kai zuwa yau. Sun fi mu sanin sabubban da suka haifar da wannan rikici, wanda ya kawo yaƙin basasa da ya lalata ƙasashen, ya wargaza su, ya rushe kasancewarsu tarayya, ya rushe kasancewarsu ƙasashe waɗanda suke da adadi na kabilu ko addinai da da ake zaman tare, amma rashin adalci yasa kowa ya kama gabansa. Domin daga lokacin da ɗan adam ya gamsu cewa ana mun adalci, ba yanda za a yi tunanin ɗaukar doka a hannunsa. Amma daga lokacin da ɗan adam ya fahimci cewa ba za a yi mun adalci ba, to zai iya ɗaukar doka a hannunsa. Da haka da muke kira ga gwamnati, muke jaddada mata, muke ƙara jaddada mata cewa zai taimaka ƙwarai da gaske a ɗauki waɗannan matakai guda huɗu cikin gaggawa don su zama biyar, an samu mara kenan, wanda su za su taimaka wajen wanzar da zaman lafiya a Najeriya. Lallai 'yan gudun hijira a mayar da su matsuguninsu, a gyara musu gidajensu. Lallai a tabbatar musu da tsaro na dindindin wanda shi zai ba su ƙarfin iko na komawa. Lallai a wato ainihin kwato iyalai mata da 'ya'ya da aka ƙwace a mayar da su zuwa ga ahalinsu masu su. Lallai a kama duk wanda yake da ruwa da tsaki cikin wannan rikici, a yanke masa dokar da ta dace da shi a ka'idojin wato gudanar da dokoki na Najeriya. Wannan ko shakka babu zai taimaka idan an yi haka. Wannan shine saƙon mu zuwa ga gwamnatin tarayya. Ko muna ganin cewa in ta haka, ko shakka babu wannan shine zai hana ƙasar nan shiga hali makamancin waɗanda waɗansu ƙasashe suke ciki. Daga nan gurin sai saƙo na uku, saƙo zuwa ga su Kiristoci na Najeriya, ba kuma Kiristocin dukkan Najeriya ba, Kiristocin arewacin Najeriya, Kirista 'yan asalin jihar Plateau, ba Bayaraben Kirista ko Inyamurin Kirista ko wata kabila ta kudu ba, ɗan asalin jihar Plateau, da Kirista ɗan asalin jihar Bauchi, da Kirista ɗan asalin jihar Kaduna, da Kirista ɗan asalin jihar Taraba ko Adamawa. Ai waɗannan su ne Kiristocin da suka hana Najeriya zaman lafiya. Duk wani bala'i da ake a Najeriya waɗannan suke jawo shi. To a nan gurin ko da mun yi kira zuwa ga Kirista gaba ɗaya, sai dan kasancewar su addinin su ɗaya da waɗannan, amma ba dan kasancewar su fitinannu masu neman balbalin bala'i irin waɗannan ba. Wato kiran da muke musu shine su fahimci cewa Najeriya ƙasa ce wadda take da adadi na ƙabilu wanda yawan sa ya kai 250 ko sama da haka. Haka Allah ya tsaro ƙasar ta zama a haka. Babu yanda za a yi wata ƙabila ta farlanta kanta cewa dole ita za ta gudanar da Najeriya ba tare da ta Shigowar sauran kabilu ba. Najeriya ƙasa ce da take da adadi na addinai, Musulunci, Kiristanci da addinin gargajiya, wanda yake ba zai iya ƙididdigowa ba ta fuskar yawa. Haka kuma za a zauna a cikin ƙasar matuƙar an yarda a yi Najeriya. In aka ce an fasa Najeriya, wannan wata magana ce daban. Amma matuƙar an yarda a yi Najeriya, to dole a yi Najeriya da take da addinin Musulunci da Kiristanci da maguzanci a cikinta. Ya rage na kowa ya tallata nashi ta hanyoyin da suka dace da doka da oda. Wanda zai karɓi wanda ya ga ya dace da shi ya karɓa. In aka ce za a yi Najeriya a matsayinta na Najeriya, to dole a yadda cewa a cikinta akwai Hausawa, akwai Fulani, akwai Bare-bari, akwai Inyamurai, akwai Angas, akwai wane ne, akwai wane ne. Babu yanda za a ce babu wata kabila a cikin, matuƙar an yarda ana yin Najeriya. Da haka a nan gurin shine ba ya daga cikin adalci su waɗannan Kiristoci fitanannu 'yan asalin jihar Plateau su ɗauka cewa sai sun kori dukkan wani musulmi daga yankinsu, domin su ma suna da mutane a nan jihar Bauchi, kuma suna da mutane a Kano, suna da mutane a Kaduna, suna da su a Kebbi, suna da su a Zamfara, suna da su a Sokoto, suna da su a dukkan jihohin da suke da rinjayen musulmi, ko asalin jihohin da ake cewa na Hausa Fulani. Dai idan an ce Hausa Fulani kamar wani mustalah ne, wato yare ne, ana nufin musulmi ko da wani irin yare yake da shi. Yadda fa suke bin mutane su ce za su karkace a can gurin, su ma a nan fa mutane suna da ƙarfin da za su iya bin mutanen su karkace. Yadda suke rashin mutunci a can gurin, in an ce za a rama a sauran waɗannan jihohi ba fa za su ji daɗi ba. Su fa ba yawa gare su ba. Za a iya yin census ɗin cikin dare ɗaya, a sanya alama a ƙofar gidan dukkan wani Kirista ɗan asalin jihar Plateau, ba Inyamuri ba ko Bayarabe, a haddace adireshin inda yake zaune da inda yake aiki, a kamfani mai zaman kansa ko a na gwamnatin tarayya. A sai ka ga ci gaba da karkashe mutane, ko da ku kun ci nasara kun koro ɗansu daga can gurin, ko kuma naku idan an kora muku su su je ina? Idan aka sa naku a gaba, wata kariya za ku iya ba su? Kaga ya kamata su yi amfani da hankali. Ya akwai waɗansu dattijai da kuke da su, ko da ke ba zan ce dattijai ba, tsofaffi da kuke da su. Da akwai bambanci tsakanin dattijo da tsoho. Tsoho mutumin da yake da wayan shekaru ko da baya da hankali, amma dattijo mutumin da yake da hangen nesa ko da shekarunsa ba su da yawa. Akwai waɗansu tsofaffi da kuke da su marasa mutunci wanda suke zuga ku yi abin da kuke yi. Su yawanci yanzu da sun yi expire, sun yi aikin gwamnati sun kare, suna cin abin da suka sata a aikin gwamnati ko kuma fansho da gratuity. Kowannen su daga ɗan shekara 50, 60 zuwa abin da ya sama ne, wani ma 70. Abin da ya rage masa kaɗan ne ya tattara kayansa ya mutu, ko a kashe shi ko ya mutu da kanshi. Wannan shine abin da suke jira. Ku ne kuke da waɗanda suke tasowa a halin yanzu, kuma dole ku tuku. Babu yanda za a yi ku ce za ku iya rayuwa a Jos kaɗai ba tare da kun shiga Bauchi ko Kano ko Kaduna ko Jigawa ba. Ba yanda za a yi mu duk yawan mu mu ce Kano ta ishe mu rayuwa da Bauchi da Jigawa da sauransu ba tare da mun shiga Jos ko mun je Enugu ko mun je sauran wurare ba. Allah a cikin hikimarsa ya tsara rayuwa ta zanto cuɗanyi in cuɗanne ka tsakanin ɗan birni da ɗan ƙauye. Mu muna da wannan fahimtar a addinance, muna da wannan karantarwar a cikin addininmu. Ubangiji ta'ala ya sanya rayuwa ta zanto cuɗanni in cuɗe ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da addinin nan, shi ya isar da shi wa duniya, shi Allah ya fi ƙauna, shi Allah ya fi so. Ya zauna a Makka tare da kafirai. Kokari ya kira su, su kuma suna ƙoƙarin su cije. Ya yi hijira ya je Madina kuma ya samu ahlul kitab, Yahudu, Nasara, sannan kuma ya samu munafukai. Haka aka yi ta yin gwagwarmaya, ya ce su ce, gwargwadon hujja da mai saurare zai saurara daga ɓangarori guda biyu wanda ta gamsar da shi, gwargwadon yadda zai yi imani da ɗaya daga cikin ɓangarorin guda biyu. Haka rayuwar take tafiya har zuwa lokacin da aka yi masa izini na yi jihadi don kare kansa, don kare al'ummarsa masu rauni, ba don cin zalun wani ba, don rama abin da aka yi musu a Makka ko a sauran waɗansu wurare. Wannan haka rayuwar take.
Dan birni ba zai rayu ba shi kadai sai da dan kauye, dan kauye ba zai rayu shi kadai ba dole sai da dan birni. Duk birnancin mutum ai bai san hanyar gona ba, bai san yadda idan an yi ruwan shuka za a ɗauki sungumi a tafi gona a sara a shuka irin shuka ba. Wannan manomi a ƙauye ke yin wannan. Dan birnin na bukatan dan ƙauye, dan ƙauye na bukatan dan birnin. Haka rayuwa take. Annasu nasi min badwin wa hadiratin ba'dun li ba'din wa in lam yash'uru khadamu. Mutane haka suke, suna yi wa junansu hidima ne. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Dole mutane wato sukhriyan, wato suna an sa su ne, an hore wani ya zama mai hidima wa wani, dole kowa yi wa kowa hidima. To da haka a nan gurin muke kiran su ga cewa su fahimci cewa babu yadda za a yi su iya rayuwa sai kaɗai sai da mu. Haka Allah tsara rayuwar. Idan ko har suka ce za su ci gaba da gallazawa ƴan uwanmu da suke yankin su, to su ma aka ci gaba da gallazawa ƴan uwansu da suke yankin mu, to rayuwar ba za ta yi musu kyau ba, ba kuma za su ji daɗin ta ba. Wannan sako na farko daga cikin sakonnin da muke so su fahimta kenan. Sako na biyu, su fahimci cewa wannan rikici da aka yi na yankin Yelwan Shendam, a cikin manya-manyan rikici da tasirin su ya bayyana a Najeriya, wannan shi da rikici na 15 da ya faru tsakanin musulmai da Kirista. Babu guda ɗaya wanda aka yi shi wanda musulmai ne suka tsokani Kirista, dukkaninsu Kirista ne suke fara farwa musulmai, dukkaninsu. Fara tun daga Kafanchan 1987 zuwa yau, Kirista ne suke fara tsokanin musulmi. To kaga a nan gurin wato su ne suke nuna wa mutane a sarari cewa addinin su addinin tashin hankali, ko na faɗa ne, ko na rigima ne, ko na cin zali ne da rashin adalci da rashin mutunci. Don shi abin da hoton ke nunawa. Ko da ka karanta littafin ya baka wata ma'ana daban, sai ga a aikace ko mutane suna yin wani abu da daban. To shi ko mai zalunci, Ubangiji subhanahu wa ta'ala baya ƙyale ke dore a duniya. Babu yanda za a yi zalunci da cigaba da dorewa, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karya ka, in ajilan wa in ma ajilan, ko a kusa ko a nesa. In ka kayi zalunci ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar har 10, kana ganin shi kenan ka ci bulus. Ranan da reshe zai juye da mujiya zaka sha mamaki. Inna Allaha la yumli lidh-zalimi hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Manzo Allah ce Allah yana yawa azzalimi jinkiri ne har ya zuwa lokacin da zai masa damkar da ba zai iya kwacewa ba. Yayin da ya faɗi wannan sai ce wa kazalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhadhahu alimun shadid inna fi zalika la'aya liman khafa azab al-akhirah zalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa zalika yawmun mashhud wama nu'akhiruhu illa li ajalin ma'dud. Haka al'amarin Ubangiji yake lokacin da ya tashi damkar wata al'umma azzaluma, to damkar da yake mata damka ce mai tsanani, kamun da yake mata kamu ne mai tsanani, ba kamu ne kankani ba. Na uku, ku fahimci cewa kila abin da yake ziga ku kuke yin wannan tashin hankalin, kuna da yawa a cikin 'yan sanda, kuna da yawa a cikin sojoji, sai kuke ganin yawan ku a 'yan sanda, yawan ku a sojoji, sannan kuna da goyon bayan ƙasashen waje. Sai kuke ganin yawan ku a cikin 'yan sanda, yawan ku a cikin sojoji, da yawa da goyon bayan ƙasashen waje, a Amerika ko Ingila ko watarta daga cikin ƙasashen da za su ba ku goyon baya, wannan kadai ya isa ya sa ku ɗauki matakin ku na sai kun ga bayan musulmai a Najeriya. To wannan tunani ne wanda ba ɗora shi bisa ga hangen nesa ko sanin ya kamata ba. Ga misalin da zan ba ku. Duk yawan da kuke da shi a Najeriya, abin da Amerika ta faɗa, ƙididdigar CIA ta population ɗin musulmai a Najeriya ta shekarar 2002, CIA ta tabbatar da cewa musulmai a Najeriya yawan suna farawa da kashi 65 cikin 100 ne zuwa kashi 70. Ragowar Kirista da sauran. Ma'ana komin yawan ku, ashe inda dukkan ku gaba ɗaya 'Yan sanda da sojoji da immigration ne, mu kuma dukkan mu gaba ɗaya ba ɗan sanda ba soja. Muna da yawan da mun ninka ku so biyu zuwa so uku. To kaga a nan gurin idan ka ɗauki wannan yawan mun ninka ku zuwa so biyu ko so uku ko zuwa so uku, duk da yawan makaman ku, duk da yawan kwasoji, duk da yawan ku da 'yan sanda, duk da goyon bayan ƙasashen waje, ɗauki wannan ƙididdiga ka ajiye gefe guda, sai ka koma gefe ɗaya, sai ka ɗauko ƙididdiga ta Amerika a matsayinta na ƙasa wadda tafi kowace ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin soja a duniya, da kuma ƙungiya guda ɗaya ta Tanzimul Ƙa'ida. Wannan ƙungiya ce, ba ƙasa ba ce, ƙungiya ce. Amerika da kanta ta kumbura Tanzimul Ƙa'ida aka santa, ba dan Amerika sun tallata ta ba, kila mu ma da ba mu santa ba. Marubutanta da website nasu na intanet na su Amerikawa da suke bayani kan Tanzimul Ƙa'ida da bayanin manya-manyan jami'an gwamnatinta, shi ya kumbura Tanzimul Ƙa'ida aka santa a duniya. To, ɗauki Tanzimul Ƙa'ida ƙungiya ce wadda adadin members ɗinta wanda suke tabbatattu kila ba za su wuce mutum 200 ko 300, suke faɗa da ƙasar da ta kowace ƙarfin soja, ƙarfin tattalin arziki a duniya. Yau shekara nawa ake fafata faɗan? Shekara nawa? Mafi karanci kenan kace shekara 5. Kuma har ya zuwa yanzu duk da kimiyyar Amerika, duk da bala'in 'yan leƙen asiri da suke da su, duk da kuɗi da Amerika suke kashewa don cimma bukatunsu masu tarin yawa, har yanzu buƙatar da suke da ita na kama wani kusa daga cikin kunsoshin Tanzimul Ka'ida wanda ake ji da su ta ci tura. To kaga ka duba yawan Amerikawa a gefe ɗaya a matsayinsu na ƙasa, ka duba yan Tanzimul Ka'ida a gefe ɗaya a matsayinsu na ƙungiya. Amma wannan ƙasar mai tarin yawa ta kasa cin nasara akan mai wannan ƙungiyar guda ɗaya. Sai ku kashi 30 ko 25 cikin 100 ku ci nasara akan mu kashi 70. Kaga ya kamata ku yi tunani akan wannan. Kuma ku duba Amerika ta shiga Iraki. Abin da ya faru a Fallujah na kashe Amerikawa da aka yi musu wulakanci aka nuna a talabijin, Amerika ta ga ya kamata ta lallasa Fallujah. Fallujah ɗin nan ba state ba ne ba. Ba ma wani katon gari ba ne, kamar wani ƙauye ne a bayan garin Bagdada. Karamin gari ne. Amerika suka je suka zagaye shi aka fafata har kwana nawa. Amma dole suka tsaya aka yi sulhu tsakanin Amerika a matsayin ta na ƙasa da wani ƙauye a bayan garin Bagdada. Aka ce a tsagaita wutar yaki. Kako Amerikawa dai a yanzu dai duk wanda suka ga dama a duniya za su lakace wa hanci, saboda suna da ƙarfin soja, suna da na tattalin arziki, suna da na siyasa, suna da tasiri. Har ma yanzu ya kai matsayin idan an ce Majalisar Ɗinkin Duniya, wato United Nation, idan an ce America kusan abu ɗaya ne, dan abin da America take so shi yake a United Nation. Har ma ya kai matsayin a yanzu idan an ce tarayyar ƙasashe da suke cikin ƙungiyar NATO, America kuma duk ɗaya ne, dan abin da America take so shi ake a NATO. To kaga a nan gurin wani abu ne da ya kamata ya ja hankalinmu, ya nuna mana cewa yan akwai waɗansu dalilai da suka hana Amerikawa cin nasara akan Tanzimul Qaida, ko suka hana Amerikawa cin nasara akan mutanen garin Fallujah da gashinsu, mu amfana da sasanni da dama na jikinsu tun daga kashi har tsoka. To don haka dan mutum more su sai Allah ya ƙwace musu tunani, sai ya ba mu mu. To dan adadin da zai sarrafa saniya 100 a zauna lafiya, sai kuma ya zo ya kwanta a ɗaki sai sauro ya hana shi bacci. Sauro, ka ga dai sauro ko guda 1000 ka tara, ai dan adam ɗaya ya fi su ƙarfi. Sauro 1000 dai su haɗu, wallahi wani ƙato guda ɗaya ya fi su ƙarfi.
To amma sai sauro ɗaya ya hana ka bacci, kuma idan ya ga dama ma ba cizon ka zai ba, kuka kawai zai riƙa yi, amma ya hana ka bacci, ya hana ka sakewa. Wannan duk hikima ce ta Allah. Bisa ga ka'idar Allah zai khalaqa fa sawwa wallazi qaddara fa hada. Shi ya halitta halitta, ya tsara mata me za ta bi, sannan kuma ya shirye da ita ta farkin rayuwarta. Da haka duk ƙarfinka idan za ka yi amfani da ƙarfi wajen zalunci, wanda kake matsawa kake matsawa kake matsawa har ka kai shi bango, to za a kai lokacin da idan yiwo kwana kai kuma sai dai ka gudu. Yanzu ko mage ko mazuru ka tsare shi a ɗaki, yana ja da baya, yana ja da baya, zai ci gaba da ja da baya ne har zuwa inda bango yake. Da ya je bango ya tabbatar babu wani wuri fa sai nan gurin, to zai tara ƙarfinsa wuri ɗaya ya taho sai ya fita sanadin. Da haka ku waɗannan ƙananan kiristoci da kuke wannan tayar da fitina, ku ne za ku koya wa musulmi rikici bayan ba su iya shi ba. Ku za ku koya musu tashin hankali bayan ba su iya shi ba. To kuma idan muka koya ba fa za ku ji daɗi ba. Dan kuna zaune ne cikin lumana, kuna ta zaluntar mu, kun mamaye yan sanda mun ƙyale, kun mamaye soja mun ƙyale, kun raba mukamai na dukkan wani mukami na gwamnatin tarayya mun ƙyale, a jihohinku da jami'o'inku kun cika su da mutanenku mun ƙyale, namu kuma kun zo kun turo mutanenku da 'ya'yanku duk mun ƙyale. Sannan kuma kuna son ku yi ta bin mu kuna kashe mu, kuma duk mu zira ido. To kun ga idan kuka koya mana rikici, bukatun nan naku da suka biya da kwacin da duk kuka yi mana fa, to za a tashi ne a yi rikici sai an kwato. Da haka gatan ku ne ku nemi a zauna lafiya. Masu hankalin cikin ku, masu tunanin cikin ku ya kamata su yi wa kansu lissafin fa ya kamata fa a zauna lafiya. Masu tunanin cikin ku ya kamata su yi wannan. Saboda haka ne wannan shine saƙon da nake isar musu. Kuma sannan su lura in suna da tunani da hankali da hangen nesa, su fa gaba ɗayansu ba fa kiristanci suke yi ba daban, wani abu ne suke yi daban ba kiristanci ba. Su nuna mata wata aya guda ɗaya a Bible da ta ce mutum ya sha giya. Su nuna mana aya guda ɗaya a Bible da ta ce a ci alade ko ta ce a ci kare. Su nuna mana aya guda ɗaya a Bible da ta ce ka je ka kashe mutum ka rusa gidansa. Su nuna mata wata aya a Bible da ta ce duk wani ɗan Hausa Fulani kare sha ruwa a duniya. Ina jin tun daga farkon Bible har ƙarshen sa ba maganar Bahaushe ko Fulatani a ciki, cewa ka so shi ko ka ƙi shi. To kaga a nan gurin wato kamar wani abu ne suke daban ba kiristanci ba. Turan mulkin mallaka suka yi muku dabara. Su sun san cewa idan an ce Hausa Fulani abin da ake nufi musulunci. To a madadin su sa ku gaba da musulunci, kila za ku ce dan me za mu yi gaba da musulunci bayan ba mu san shi ba, kawo mana shi mu karanta mu gane shi. Sai suka ɗora ku akan gaba akan Hausa Fulani. Kuma sannan ku ɗin nan ba ku da wani abu naku da za ku iya rayuwa sai kun makalkale a jikin Hausa Fulani. Babu wani cocin da yake Jos ko yake Lantan ko yake Amtar ko Mangu ko Shandan ko Yalwar Shandan ko wani wuri da fada zai tashi gabatar da jawabi cikin harshen Turanci, dan zai samu sama da kashi 70 cikin 100 ba sa jin Turanci. Sannan kuma ba zai magana da wani yare na Birom ko na wani Angas ko wane ne ba, dai idan zai yi kuma a cikin cocin kila ba mai jin wannan yaran, dole fa sai dai fada ya Hausa. Sannan ku ba kayan tura kuke sa kuna yawo ba, kayan mu kuke sawa, kuna faɗa da mu, amma za ku sa babbar riga. Ka duba Solomon Lar da wata zanna bukar kamar gwangwanin nido yake yawo a kansa, kuma amma wai yana gaba da Bahaushe. Kaga wannan dabbanci ne da rashin hankali. Ma'ana ai ya kamata tunda yana gaba da ɗan Hausa Fulani kar ya sa zanna bukar, kar ya sa shakwara da jamfa, kar ya sa wando mai tazuge, kar ya sa babbar riga, kar ya menene, kar ya sa hartin.
Duk gaba ɗaya wannan kayan Hausa ne, ya ɗauko kayansa na asali da aka san shi da su kafin Bature ya zo, ya yawo da ganye a gaishe. Kuma sannan hatta kalma da kuke amfani da ita a garurukan ku tamu ce, a ce sarkin gari kaza, a cikin kabilar ku ina wani sarauta, a wurin mu ko koya. Sannan kuma har ku zo tsofaffin sojan ku da suka yi ritaya a ce Galadiman Kagoro, a ce Sardaunan Lantan. Kalman Sardauna din fa sarauta ce ta Sokoto, kuma Sardauna din tana nufin sarkin yaki, jarumi, sadauki a daular musulunci. Wannan wai fa shine Sardaunan Lantan, Jami'a Hussein fa kenan. Kaga gurin ya kamata ku rushe maganar Sardauna, ku daina amfani da ita, ku daina amfani da ita. Galadima, ku daina amfani da ita, ku daina amfani da ita. Kar a samu wani cikin ku da zai amfani da wannan kalmomin, domin dukkan su na waɗanda kuke zagi ne, kuke kashewa, kuke cewa ƴan Hausa Fulani. In ku ƴaƴa ne na halal, ku sanya wa sunanku, sarautunku, dukkan wani title naku da sunan yaran ku, gani in duniya za ta karɓe ku. Ku koma ganye da fata a jikin ku gani. To kaga a nan gurin wato akwai rashin tunani. Kaga ya kamata ku sake tunani kenan, ku sake tunani. Wannan shawara ce muke baku. In kun yi wannan tunanin, kun yi wa kanku gata, kun yi wa Najeriya gata a matsayin ta na tarayya. Mu Allah ya kaddara zaman mu a Najeriya, mu da ku ba mu da wata ajandar na sai mun ga babu ko ɗayan ku a cikin Najeriya, sai dai mu muku da'awa ta addinin musulunci. Ku karɓa in kun so ko ku ki karɓa. La ikraha fi din. Ba wanda za mu tilasta cikin ku cewa sai ya shiga musulunci da ƙarfin tsiya. To adalcin rayuwa shine kuma dole ku gan mu a Najeriya, kuma kar ku tursa samu cewa sai mun shiga addinin ku da ƙarfin tsiya. Ku tallata mana mu gani, in mun gamsu mu shiga, in ba mu gamsu mu ƙyale muku kayan ku. Wannan shine zama na adalci. Ina jin wannan magana ina ta yanta babu aya babu hadisi, don saboda bayani ne da nake isar da shi zuwa ga wanda bai yarda da ayar ko hadisin ba. Amma ina kyautata masa zaton Allah ya bashi tunani da hankali da zai auna abin da nake faɗa. Ya je gida tsayi yayi tunani ya gani. Kar ya tasirantu da zugar da aka mishi a coci. Kar ya tasirantu da wata zuga da wani tsohon soja yake masa ko wani ɗan siyasa don ya cimma manufarsa ta siyasa. A'a, ya tsaya a matsayinsa na mai hankali wanda Allah ya bambanta shi tsakanin shi da ragon da yake daure a gidansa, ko da ke yawanci ba su da raguna, Allah ya bambanta shi da aladen da ke gidansa. To yi amfani da wannan ya auna ya gani abin nan da na faɗa ya yake, sawa'un wanda yake da alaka da misalai da suka shafi duniyar yau ko wanda yake da alaka da abin da muke ciki a yanzu. Misali na uku da zan ba ku shine rikicin Gabas ta Tsakiya na Yahudawa da Falastinawa. Yahudawa da ɗaurin gindin Ingila sun kafa daular su, da goyon bayan Amerika kuma daular su ta ci gaba da ɗorewa. Da makida da dabaru irin nasu kuma sun tara duniya gaba ɗaya ta goyi bayan su. Suna yakar Falastinawa. Ajandar Isra'il shine ba wai nan ɗan tsokokon da aka kafa daular Isra'il ba. Suna da babbar ajanda ta The Greater Israel. Greater Israel ɗin nan za ta faro tun daga tekun Jordan har sai ta haɗiɗiye Red Sea gaba ɗaya. Ƙasashen yankin Gulf guda shida haɗe da Jordan tattare da su, ka haɗa da Iraki, duk suna cikin map ɗin abin da ke kira Greater Israel. Kuma a yanzu a duniya, a yaƙin da Isra'ila take da waɗannan mutane, tana yaƙi ne fa da manya-manyan makamai, jiragen sama masu aman wuta, tankokin yaƙi, gireda da ke rushe gidaje, yara kuma suna harbin da bakan danko. Yau shekara 40 ana wannan abu ɗaya. Shekara 40 abu ɗaya.
Gaba ɗaya yaran Falastinawa a kewaye suke, babu inda bindiga ɗaya ko bullet ɗaya zai zo musu. Domin ta ina za ka bi ka je Palestine? Ka bi ta Syria? Ai Syria kai tsaye ta yi iyaka ne da Isra'il. Ka bi ta Jordan? Yo ai jami'an tsaro na Jordan binciken da za su yi maka ko bai Yahudi iyakacin wanda zai maka kenan. Ka bi ta Egypt? Yo ai jami'an tsaro na Misra suna goyon bayan Isra'ila sama da yadda Yahudi yake goyon bayan Isra'ila. Ba ta inda za ka bi ka shiga ka je ka samu Falastinawa ka taimaka musu. Ga tauraron dan Adam, dukkan wani sabon makami da Amerika za ta yi sai ta biyo Isra'ila kofinsa. Isra'ila ce ƙasa mafi girman rumbun tara makamai masu guba a duniya gaba ɗaya. Chemical and biological weapons na Isra'ila ce fi kowanne girma a duniya. Isra'ila ce take da wato makamai masu linzamin da aka ɗana su wajen guda biyar, kowanne ya dumfari wata ƙasa ce daga cikin ƙasashen musulmai. Ɗaya daga cikinsu ya dumfari garin Aswan, inda dam ɗin ne yake a ƙasar Egypt, wanda idan ka rusa wannan dam ɗin gaba ɗaya, ruwa ma kawai zai ci birnin Alkahira, birnin Cairo, wanda ke ɗauke da mutane miliyan 18. Gaba ɗaya wannan dam ɗin zai iya haɗi ɗaya garin cikin abin da bai fi rabin awa ba. Isra'ila ta tsana makamin da ya nufi nan wurin, don haka Misra dole ta goyi bayan Isra'ila ko a saki wannan makami ya daki wannan dam ɗin. Isra'ila tana da makamin da ta naɗa wanda zai sauka a Damascus a Syria. Zai iya hallaka mutane mafi karanci 50,000, 60,000 lokacin da ya sauka. Isra'ila tana da makamin da ta ɗana wanda ya fuskanci Baghdad, tana da wanda ta ɗana wanda ya fuskanci kaza, wanda ya fuskanci kaza. Duk da wannan take. Amma yanzu ta zo ajandar ta samar da Greater Israel ta janye. Yar Isra'ilan da ta yi wa kanta ma ta kasa zama a ciki har sai ta zagaye ta da katanga. Kaga yanzu ba a maganar da Greater Israel sai me? Yar kankannawar Isra'ila wadda take zagaye da me? Katanga. Da wa suke faɗa? Da sojoji ba da sojoji ba. Ina soja a Palestine, ina ɗan sanda, ina immigration? Dukkan su fararen hula ne, dukkan su yara ne under 20 su suka fi yawa. Tiflun saghirun wal madafi'u hawlahu mabhuratun wal ghasibuna tabarramu fi kaffihi hajarun wa tahta hizaihi hajarun wa wajhu aduwwihi mutawarrimu sakata ar-rasasu aya hijaratu haddisi anna al-aqidata quwwatun la tuhzamu. Yaro ɗan ƙanƙani ba komai a hannunsa sai bakan danko da dutse, amma yana jifan tanka. A yau an yi ƙididdiga sati 2 da suka wuce, ana tambayar dukkan 'yan ƙasa maza da mata na Isra'il, me ra'ayinku, ci gaba da rigima da Falastinawa ko kuma gwamnatin Isra'ila ta ware musu ƙasa a yi sulhu da su don mu zauna lafiya? Kashi 70% suka ce da Allah a daina faɗan nan, a ware musu ƙasar su su zauna, mu ma mu zauna mu huta. 70% na Yahudawa duk da wancan makami masu guba. To sai ku kawai waɗansu arna a yankin Jos da yankin Kaduna sai ku ce shikenan ba za a zauna lafiya ba, ba za a yi Najeriya ba sai da ku. To kun ga a nan gurin tun da kira ne zuwa ga Kirista gaba ɗaya matsayinsu na Kirista, amma particularly indigen na Plateau State da kuma Kaduna State da Bauchi State, ko da abin da ake kira gaba ɗaya Kiristan Arewa. To amma a nan gurin ya kamata Kiristan Yarabawa da Kiristan Inyamurai da sauran kabilun kudu su ma su fahimci wannan sako, su san yadda za su zauna da waɗannan su zauna da su ba. Don yi wa Najeriya gata shine a zauna lafiya ta ci gaba da zama a matsayin na Najeriya. Amma wannan abin da suke kawowa yana kawo barazana da zaman Najeriya a matsayin ta na Najeriya. Wannan shine saƙon da nake isarwa zuwa ga waɗannan Kirista. Sai sako wanda nake isarwa zuwa ga musulmi. Sako zuwa ga musulmi gaba ɗaya. Kaga saƙon farko ga yan uwanmu da rikici ya ritsa da su. Na biyu gawa Gwamnatin tarayya da kuma jihar Plateau a yanzu da aka samar, sannan na uku kuma ga Kiristoci. Sako na huɗu ya shafi yan uwan musulmi. A nan guri idan na ce yan uwan musulmi, kowa da kowa, ina magana ne da mutum a matsayinsa na musulmi. Sarki ne, hakimi ne, gwamna ne, dan majalisa ne, kafin dai komai sunan shi musulmi. Kuma wannan kalmar yake so ta cece shi a gaban kiyama, ba rawanin da ke kansa ba zai cece shi ba gaban Allah in bai imani ba. Ba fitatin da ke kan kafadunsa ba ne ba za su cece shi gaban kiyama, gaban Allah ranar tashi kiyama. Kalmar Islam din ce za su cece shi. Zaka yana magana a matsayin mu na musulmi. Wato kar mu mamaki ga dukkan abin da yake faruwa a kanmu. Me yasa arna suka yi mana haka? A me yasa ba za su yi mana haka ba? Mu bai kamata ba, ya kamata in muna magana da su ne mu ce me yasa suka yi mana haka, amma in muna magana da junanmu bai kamata ma mu ce me yasa suka yi mana haka ba. Dan dukan mun riga mun san cewa kasancewar su ba musulmi ba za su iya mana haka. Saboda Allah ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yurdukum an dinikum in istata'u. Allah ya riga ya faɗi wannan. Ba za su gushe ba suna yakar ku. La yarqubuna fi mu'minin illa wala zimma. La ya'lunakum qabalan waddu ma anittum waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Za su yi mana haka a dabi'ance, suna adawa da mu sauransu. Amma abin da yasa suke cin nasara a kanmu idan sun yi adawa da mu ko in sun yi faɗa da mu, sawa'un a mataki na cikin gida ko a mataki na duniya, kashi 70 cikin 100 na abin da ke taimaka musu mu ci nasara a kanmu, mu musulmi muke yin sa. 70 cikin 100 na abin da suke buƙata su ci nasara a kanmu muke yin sa. Mu muke zama cikin jahilci, su su tashi su yi karatu. Mu muke zama mu ragwance mu ki shiga cikin ayyuka na soja ko na 'yan sanda, su kuma su tashi su mamaye. Mu ne ba ma yin amfani da mukami in mun samu, su in sun samu mukamai suna yin amfani da su. Mu ne 'yan siyasar mu suke cewa su siyasa kawai suke ba ruwansu da addini, amma su 'yan siyasar su suna da ruwa da addini. Daidai lokacin da jama'ar mu suke cewa mu siyasa muke ba ruwanmu da addini, daidai lokacin Obasanjo da ya hau shugaban kasa ya gina katotan coci a gidan gwamnatin tarayya. Shikenan ku kuna cewa ba ruwanku da addini, shi yana da ruwa da addini. To saboda haka a nan wurin kaga ya kamata mu faɗa ku. Mu ne waɗanda aka karkashe a yalwancin dan da sauransu, har yanzu babu wani sarki mai rawani daidai yankin dan ya ta'aziyya ga me ya faru. Har yanzu babu wani gwamna cikin gwamnonin jihar Arewa da ya ce kai ya kamata mu je wannan yanki mu gano me ya faru. Ai in yana son ya je wa zai hana shi? Asali ma daidai lokacin da shi gwamnan jihar Plateau ya yi tsiyar da ya daidai lokacin da suka yi taron gwamnonin Arewa suka ce masa suna yaba masa bisa ga matakan tsaro da ya ɗauka masu kyau a jihar Plateau. Haka suka faɗa a taron su na gwamnonin Arewa. Kaga a nan gurin kira nake yi a matsayinka na musulmi, sawa'un Allah ya baka mulki na gwamnan jiha ne ko ɗan majalisa ne a tarayya ko a jiha, sanat ne, sarki ne, hakimi, mai kuɗi, ɗan kasuwa, makiyayi, manomi, ɗan makaranta, malamin makaranta, ka sani cewa kai abin tambaya ne a gaban Allah ranar tashin kiyama. Kuma wallahi tallahi ba abin da zai cece ka sai musulunci. Duk wani title da ka samu a duniya, duk mukamin da ka riƙe, aikin banza ne in baka bi Allah ba, in baka yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Tsiranka shine ka riƙe addininka, ka taimaki addininka. Ku daga cikin waɗanda suke da mukamai namu a cikin gwamnati ba ku wakiltar mu. Na Kirista suna wakiltar Kirista. Duk Kirista da ya je waje na son ya ga ya kawo Kirista dan uwansa. Kai kuma idan ka je wuri kana son ka kori wani dan kawai baya maka biyayya, wai ya rena ko dan kare ya zama kai watan wata rana, ko dan kare kamo ka. Wannan rashin hankali ne, wannan rashin tunani ne. Ya sau nawa gwamnonin da suke rigima da mutane za su je su kai karan wanda suke rigima dan asalin jihar su a Abuja a kore su daga ayyuka.
Kuma idan an kore su, a yi replacement ɗinsu da wanda ba 'yan asalin jihar taka kuma ba musulmi ba. Wannan yana nan da yawa. Wannan ita ce babbar matsalar mu. Tsakani da Allah, dole mu tsaya mu gyara tsakaninmu da mahaliccinmu. Abin da Sardauna ya yi, inda an samu waɗansu sun bi bayansa, da yanzu ba ma cikin rayuwar da muke ciki a halin yanzu. To amma kasawar mu ta jawo mana halin da muke ciki a halin yanzu. Kuma a nan gurin kowane mutum a matsayinsa na musulmi ya rinka jin cewa mas'uliya ce a kansa, akwai responsibility a kansa wanda dole ne shi ne zai yi kaza. Idan wani ya ƙi yin nashi, kar ƙin yin nasa ya sa ni ma in ƙi yin nawa. Ni in yi nawa in ƙyale shi, ya je gaban Allah shi ya yi bayanin me yasa bai nashi ba. Amma dole ne in yi nawa, kuma dole in na samu hanya in faɗakar da shi ya zai yi nashi. Wajibi ne yan uwanmu musulmi da suke cikin gwamnatin tarayya, mukamai a gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi, su sanya kishin musulunci a cikin zukatansu. Mukaman da suka riƙe ɗin nan ba dawama za su yi da su ba, dole za su sauka ko za a sauke su ko za su mutu su bari. Babu abin da zai cece su sai addinin musuluncin nan, in sun yi riko da shi, in sun yi masa hidima, in sun taimaka wa musulunci a lokutan su. Wannan shine tsiran su a gaban Allah ranar tashin kiyama. Abin kunya ne, abin takaici ne, tun da ake rikicin addinin nan a Najeriya zuwa yau, akwai rikita-rikitar da ya bayyana a fili ga waɗanda suka kullata, an buga a jarida da wani da wani, akwai wanda an yanke masa hukunci ma a kotu na a kashe shi, amma duk babu abin da aka yi. Amma inda yanzu zan tashi a nan gurin in je in ce ga wani yana ajiye da wuka a gidansa, in je in faɗa wani musulmi, to a nan gurin aikinsa na ɗan security zai tashi. Eh, ba dama ne shi. Eh, ɗan security a masallaci kenan, amma baya zuwa coci. Duk nan masallacin yanzu idan aka kawo kaza aka ce a nemo wukar da za a yanka, na tabbatar ba za a samu wuka ta yankan kaza ba a nan gurin. Amma ba cocin da za a je a bincika ba a samu bindiga ba. Ko da rikicin da aka yi a Kano, bindiga nawa aka samu a coci coci bayan an kona su, ga bindigogin sun ƙone. Don haka in ka ga jarinta da ƙarfin halin dan security musulmi, to yana so ya kama dan uwansa musulmi ne, ko yana son ya fallasa masallaci amma ba ya fallasa coci ba, ko yana so ya fallasa limami na masallaci amma ba ya fallasa fada na coci ba. A nan jarintarsa da ƙwarewar iya aiki take fitowa fili. Shi ba dama ne, ai ya rantse zai kare zaman lafiyar ƙasa. Yanzu in ana neman bindigogi, ga mutanen da suka yi kisa duk da bindigogi an ƙwace, ko bullet ɗaya a hannunsu yanzu, ko bindiga ɗaya an ƙwace. Shin an yi ma umarni a kama mutum ɗaya a cikinsu? In kai ɗan sarkin san aiki ne, ba ga wurin aiki can ba, aikatau. To amma sai ka zo kana bin duniyar yan uwanka musulmi, la haula lahum wala quwwa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya bi diddigin wani musulmi dan ya ci mutuncinsa, Ubangiji ta'ala na sa mala'iku suna bin diddigin sa, kuma za a fallasa shi a gaban Allah yau mutubul sara'ir. Duk wani mai bin diddigin musulmi ya ga wasu ya wulakantar da wani musulmi kawai don wani dalili na siyasa na wani abu, ko kai masa kage, ko kai masa kaza, ko kai masa kaza, wai dan a ci mutuncinsa, wallahi tallahi mala'iku suna nan suna bin diddigin ka. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma tafa'alun. Kuma duk abin da zaka yi wa kafirai, wai kaga ka burge su, kaya aiki da su, su ba ruwansu da kai, aikin banza kake yi. Ka duba sojojin sa kai na Lebanon, suka yi sama da shekara 20 suna goyon bayan Isra'ila, su ne garkuwar Isra'ila. In za ka kai wa Isra'ila hari, su za su kai maka hari. Amma lokacin da Isra'ila ta tashi janyewa daga kudancin Lebanon, waɗannan larabawan da suka yi sojojin sa kai suke goyon bayan Isra'ila, tsammanin su za a kiraye su a ce ku zo ku zauna Isra'ila a baku citizenship, kun zama 'yan ƙasa. Sai Isra'ila sai ku nema kan kurin zama. Mu dai mun tashi daga kudancin Lebanon, mun zai Isra'ila aka cewa kuɗin banza, ina ku ina Isra'ila kuma. Isra'ila ta dace da irin ku karnuka, Balarabe kuma shine zai zo Isra'ila tan zuwa waje.
Shekara sama da 10 suke suna wa Isra'ila hidima. Dole suka zo suka miƙa kansu da kansu, gwamnatin Lebanon, jami'an tsaro su kama su, su ɗaure su a matsayin masu cin amana kasa. Duk wanda ya goyi bayan arna ya gani. Kama sali shaytani iz qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allah rabbal alamin. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. Kamar shaitan ne ya zo ya ta zuga ta dan adam, ka kafirce mana, ka kafirce mana. Dan adam ya zuga shaitan ya kafirce, yana kafircewa shaitan ya ce ba ni ba kai, inni akhafu Allah rabbul alamin. Shaitan ya ce ni dai ina jin tsoron azabar Allah, ba ni ba kai. Kaje shaitan zai ce haka, ba ni ba kai. Allah ce sakamakon su su biyun, da shi da yasa aka yi kafircin da wanda ya ansa kururuwar kafirci yayi kafircin, dukkan su hukumar su annahuma fin nari khalidain fiha, suna cikin wuta za su dawoma a cikin ta. Kar ka ɗauka abin ya kare a waɗancan su kadai. Sallati kamar haka ne sakamakon azzalumai yake duk inda aka samu irin su, duk inda tarihin ya maimaitu hukumar za ta maimaitu. Duk inda aka samu wani azzalimin mai mulki wanda yake son ya cutar da musulmi da musulunci, kuma wani sarki ko hakimi ko dagaci ko dan aikin security ya goyi bayan sa ya cutar da musuluncin, to zai barranta daga gare shi tun a nan gidan duniya, sannan a ranar tashin kiyama kuma a haɗa su tare a cikin wuta. Wannan shine abin da yake wato ya kamata kowa ya fahimta. Sannan abu na ƙarshe da zan rufe da shi, sake kira nake ga gwamnati bayan na kiranta da da waɗansu bukatu na gaggawa. Ina sake kiranta da waɗansu bukatu da su ma za su taimaka a samu zaman lafiya a Najeriya, Najeriya ta ci gaba da ɗorewa. Yar jaririyar demokuraɗiyya, kamar yadda wani ɗan siyasa ke cewa, ai bai dace a sa a yi shelanta state of emergency a jihar Plateau ba, dan yar jaririyar demokuraɗiyyar da ake da ita za ya ta mutu mana yar banza, ina zo mu da ita. Bayan an kashe jariran bil adama kuma sai a ƙyale jaririyar demokuraɗiyya. To shikenan, idan ana son yar jaririyar demokuraɗiyya ta ci gaba da ɗorewa ko Najeriya ta ci gaba da zama a zamanta na ƙasa, akwai buƙatar a yi balansin, a daidaita wajen kasafi. Ƙasa irin Najeriya tana da wahalar gudanarwa, ba abin da zai tsaye da ita sai adalci. Kaddara a ce duk musulmai ne a cikin Najeriya, in ba ya adalci ba za a zauna lafiya ba. Kaddara a ce duk kirista ne a Najeriya, billahi allazi la ilaha illa huwa, in ba ya adalci ba za ta zauna lafiya ba. Kar ku ɗauka wai dan musulunci da kiristanci duk musulmai ne, in ba ya adalci ba rashin adalci ke kawo ba za a zauna lafiya ba. Ko da duk kirista ne, in ba ya adalci ba rashin adalci ke kawo ba za a zauna lafiya ba. Ana bin tsari na tarayya, kuma an shata tsari na kwata-kwata a cikin harkar soja da ɗan sanda. Ya kamata kowace jiha a bata kasanta. Duk jihohin kudu sun samu cikakken kasansu, duk jihohin da arna ke da rinjaye sun samu cikakken kasansu, namu ba mu samu ba. Sai a za a zauna lafiya? Inda muna da yawa a soja, muna da yawa a ɗan sanda, muna da yawa a sauransu, irin yadda waɗancan suke da yawa, zamanin ka za a yi wannan rikita-rikitar? Amma da aka karkaɗe mu gaba ɗaya sai ake wannan rikita-rikitar. To haka inda mu ne muka fi su yawa, kila bai amfani da wannan yawan namu mazalunce su in ba koyarwar addini muka riƙe ba. To amma idan aka yi balansin sai a zauna lafiya. Ya za a yi balansin? Babu yadda za a yi ka ɗauka cewa in ka tashi rabon mukamai yadda za ka baiwa, za ka bayar da mukamai da 'yan kabilar Yarabawa a kudu maso yammacin Najeriya, haka za ka bayar da irin wannan adadi na mukamai ga 'yan kabilar Gizamawa a cikin jihar Yobe, kudu maso a arewa maso gabasin Najeriya. Saboda me? Saboda adadin Yarabawa ya ninninka Gizamawa yawa. Ma'ana kila ya zanto cewa Gizamawa kashi 10 ne cikin 100, Yarabawa kashi 90 cikin 100. Idan ka tashi raba mukamai, duk mukami 10, 9 na bai rabe ne, ɗaya nawa na Gizamawa.
To idan ka haka kayi adalci misali. To haka idan ka ɗauki kabilar Hausa, ka ɗauki kabilar Yarbawa, idan ka ce za ka raba musu mukamai 50-50, ka yi zalunci. Don kowa ya san cewa in an tashi ƙididdiga za a iya samun cewa kila kabilar Hausa na da kashi 60 zuwa 70 cikin 100, kabilar Yaroba tana da kashi 30 ko 40 cikin 100. To a ce duk mukamai guda 10 sai zanto shida na Hausawa ne, huɗu nawa Yarabawa, ko bakwai na Hausawa, uku na. Idan ka raba 50-50, biyar biyar, ka yi zalunci. Haka idan ka ɗauki kabilar Ibo a kudu maso gabas, ka zo ka ɗauki wata kabilar Babur misali, ko kuma misali Margi a cikin jihar Borno a arewa maso gabas ta Najeriya, idan ka ce za ka raba musu mukamai daidai wa daidai, nan ma ka yi zalunci, domin kabilar Ibo ta ninninka Margi yawa. Kila idan ka tashi mukami 10, ya kamata Ibo su samu takwas, Margi su samu biyu, ko Ibo su samu tara, Margi su samu ɗaya. Yayin da kace za ka raba musu biyar biyar, kayi ne kayi zalunci, babu yadda za a zauna lafiya. To adalcin da muke nema a yi kenan, ba wai a tattara mukamai a ba mu ba, a kasa a baiwa kowaɗanne gwargwadon yawan mai population ɗinsu. Shi ne fa abin da muke nema, kuma shi ne zai sa Najeriya ta dore ta zauna lafiya. Wannan shine saƙon da muke ƙara isarwa ga gwamnatin Najeriya. Saboda haka fata na ya kasance wannan saƙonni su kai zuwa ga inda aka isar da su. Ubangiji subhanahu wataala ya taimaki addinin musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rahmatullah. Yawancin tambayoyin shawarwari ne aka ba da su, sannan akwai wasu tambayoyi wanda sun shafi fikihu ne, wanda kuma nake ganin gaskiya bai kamata a ce wannan ba gurin sa ba ne da mun da littafi akan ta sai ai wannan tambaya din. Bayani na farko, Allah gafarta malam, ce don Allah malam, muna son a kaddamar da wani sanarwa na musamman akan kauracewa sayan kayayyaki da suke zuwa ko daga Amurka ko daga Ingila, ko kuma abubuwan da ya zama na za mu iya wadatuwa ga barinsu, musamman in ya zama waɗannan abokan hamayyarmu ne suke samun waɗannan abubuwa. Akwai abubuwan sha irin su Coca-Cola da dai wasu abubuwa da Isra'ila na samun agaji sosai ta wannan gurin. Ina ganin malam ya dace a sami magana akan wannan matsala din da sauransu. Assalamu alaikum.
A wannan dabara da dan uwa ke ba da shawara ɗaya ne daga cikin dabaru wanda ake amfani da su a zamanance, kuma salo ne daga cikin salon yaki na ruwan sanyi, karya abokin adawa ta fuskar tattalin arziki. To amma mutane ba sa iya yin haka sai in suna da kishi, kuma sai in suna da tsari kyakkyawa, sai in suna da kyakkyawan niyya, sannan za su iya yin wannan. Ban manta ba, a kwanaki a ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa aka ɗauki matakin karya gidan abinci ne na McDonald. Shahararren gidan abinci ne a matsayi na duniya gaba ɗaya. Mai shi ba Isra'ila ne, don yana tallafa wa yaƙin da Isra'ila take da Falastinawa wajen kashe Falastinawa. Dukkan Larabawa suka yanke cin abinci a gidan abincin McDonald. A Riyadh kadai sai da suka tafka hasara ta miliyoyin daloli na Amurka, domin sai da ya zanto cewa idan mutum 1000 suke zuwa su ci abinci a yini ɗaya, sai da suka dawo kai 40 ne kawai suke zuwa su ci abinci, 960 duk su daina zuwa. Mai McDonald's ɗin da kansa ya ware waɗansu dalolin kuɗi ya zube wa ƙungiyar neman yancin Falastinu dan dai a dawo a cigaba da cin abinci a gidansu. Su kaga wannan mataki ne da ake buƙatar mutane wanda suke da kishi kuma suke da nau'i na wayewa da sanin ciwon kai su ɗauka. A nan gurin kamfanin Coca-Cola, ko shakka babu, a matakin sa na duniya kamfani ne wanda yake Yahudawa suka fi kowa samun kuɗi a cikinsa, ko America. Yanzu idan ka ce America, ka ce Isra'ila, duk abu ne, ba wani bambanci. Su suka fi kowa samun kuɗi a cikinsa. To akwai abubuwa da za mu iya yi yanzu a nan wanda zai fi taimaka mana, ko da ba a yankewa Coca-Cola gaba ɗaya ba. Duba da cewa kila a matakin ta Najeriya akwai ma'aikata waɗanda suke 'yan Najeriya ne a reshen Najeriya, leburori ko musulmi wanda annan suka dogara wajen cin su ko shan su. Amma yanzu misali ka ɗauka gidan magani, kawai kemis na sayar da magani. Akwai kemis na sayar da magani na musulmai tsantsa a garin nan, akwai kuma na arna tsantsa. To duk musulmi mai kishi shine sai je na wurin musulmi ya saya.
Inda za mu yawancewa ɗakunan sayar da magani na arna ɗin nan tsawon wata ɗaya, wallahi za mu karya su rufu-rufu a tattalin arziki. Amma kamar yadda na faɗa, sai wanda ya san ciwon kansa kuma yake da kishin addini zai wannan. Sannan kuma sai da goyon bayan su kansu masu sayar da magunguna ɗin musulmai, ya zanto cewa sun takaita akan farashi da riba wadda take kaɗan mai albarka sama da mai yawa mara albarka. Sannan kuma sun sa kishin zuci wajen sayo magunguna waɗanda suke ingantattu. Sannan kuma sun kyautata management ɗinsu wajen gudanar da kemis kemis ɗinsu. Dan za ga wani lokacin ka je wurin mutum zaka sai magani, ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya yana jin rediyo, ya zare area. Kana akwai Panadol, ya yi banza da kai yana jin rediyo. Can wurin da kai ce me kace? Ce Panadol, sai ya ce wa ya ce babu. Kaga wannan bai ma san ma me yake ba, bai kamata ba buɗe kemis ba. Su kuma da ka je kaga an tare ka, ya san da zuwa, me kake nema, me kake so, yana maka wani lallabi lallabi dan kuɗin aljihun ka yake so ya karɓa. To dole akwai dabara ta kasuwanci da wayo na kasuwanci a zamanance da ya kamata mu. Ina ganin mu ɗauki wannan a matsayin mataki da masu ƙarfin halin mu za su iya ɗauka, kuma da sauran dukkan musulmi mu kiraye su cewa duk wani abin sayarwa, magani ne, kayan abinci ne, sutura ne, matuƙar akwai musulmin da ke sayar da shi ne ba zan saya a wajen arne ba. Ko fiya wata, wannan haka ne, ko shakka babu. Ko fiya wata a gasuwa ya suka yanzu ai yana daga cikin ragwancin. Ai ya kamata kamar wannan masallacin ko wani daga cikin masallatan juma'a yana da kamfanin sa na fiya wata. Yanzu in nan masallacin yana da kamfanin fiya wata, sannan kuma zai sayar da fiya wata, aka yi taro irin wannan a ranar karatu, ciniki nawa za a yi? Yana da yawa. A ranar kowace juma'a in za a fitar da fiya wata daga kofofin masallacin nan, ciniki nawa za a yi? Musamman in ana zafi. Yana da yawa, sai ga masallaci ya samu ababen shiga. Ko masallaci ko makarantar islamiyya. Yana da kyau fito da wannan tsarin na raya kanmu ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Mutanen nan fa in sun kashe ₦100 sun yi yaƙi da mu, to 90 a jikinmu suka same ta. Da wayar su samu 10 a jikin ƴan uwansu, 70 da a jikinmu suke samu ta. To kaga dole a nan gurin akwai buƙatar ɗaukaka matsayin mutane ta fuskar fahimtar addini da kishi da commitment da wayewa da sanin ya kamata. Allah samu gane.
Masu ƙasar suka ba da bayan cewa duk inda ka je neman ƙasar ɗin, sunansa sako na musamman daga Malam Jafar. Malam, assalamu alaikum. Mun ji daɗin matakan da aka ɗauka, kuma matakan da aka ɗauka da sanarwar da aka yi bayan wani zama da aka yi yau ya sa gwamnati ta yi ɗaya daga cikin abin da ake buƙata na dakatar da gwamna. To kuma shi da kansa gwamnan ya ba da bayani akan cewa shi fa yana wakiltar ƙungiyar su na kiristoci kasan baki ɗaya, ya tsaya wannan aikin. To kuma sai aka ce an dakatar da shi ne dakatarwa na wucin gadi. Ma'ana kenan bayan wata 6 shida ne zai sake dawowa kan wannan matsayi nasa. To muna ganin a ja hankalin gwamnati ta kokarta ta yi abin da ya kamata wajen kwata-kwata shigar da shi ma gidan yari gaba ɗaya, a kuma tuhume shi da sauran abubuwan da ya kamata a tuhume shi, ba maganin ya dawo kan matsayinsa na gwamna ba.
Ai na ga abubuwan da ka faɗa nan tun na faɗe su a cikin karatu. Ma'ana mu ba wai kafa doka na state of emergency ya dame wa jihar Plateau ba. Bukatun nan guda huɗu ne suka fi damu. Idan aka kafa doka kawai aka wuce, kaga mai yadda mu ma da dawa ba san abin da muke ba. Ja ya faɗo, ja ya ɗauka, an koro wani kirista an sake kawo wani, ba sani ba kirista ne, la ilaha illa wa la ilaha illa ne. To shikenan kuma yan uwanmu da aka ce an kashe kaji kenan kawai, an kashe kuɗin cizo kenan, shikenan ba su da wani amfani. Sannan wanda suka yi kisan kuma ba su da wani laifi, ba ta doka da suka taka ko ta Allah ko ta Najeriya, shikenan ba hukumar da za a yi musu. Kaga kamar an yi wannan ne sai mu ci gaba da sowa, a ci gaba da yada abin kafofin watsa labarai dan amantar da mu hakikanin me ya kamata gwamnati ta yi. Shi yasa idan ka lura cikin wannan saƙon muka tsaya muka sanar da gwamnati hakikanin abin da ke shine nauyin ta ya kamata ta ɗauka wanda za ta yi wa Najeriya din gata. Ko fatan mu da gwamnati ta ɗauki wannan matakin.
Bayan wannan, wani dan uwa na ba da bayani akan cewa wannan ƙasar din shi yana ganin Wato ba dacewa kadai za a iya cewa yayi wani mutum ya saya bayar ba, yana kasancewa ɗaya daga cikin hanyoyin isar da sako na Allah subhanahu wata'ala. Wani na da ikon isa gurin shugaba ya bashi bayani, ya ɗauki wannan kasadin da Allah ya mika masa. Wannan zai amfani nesa ba kusa ba akan kawai ku je ku yi hiran da ba san kansa ba. Allah ya taimake mu. Saboda haka a kokarta da Allah a sai kasa ɗin nan a mimmiƙa musu su ji, tunda ba zuwa gurin karatun suke yi ba. Assalamu alaikum malam, ka jima baka zo cikin garin nan ba, ko laifi muka ma ne mu sani ba.
Ba ku yi mun laifi ba ko ɗaya, ba wani laifi da kuka yi mun. Gaskiya yanayin aiki ne. Kun san cewa ina karatu a Sudan, a International University of Africa. Wajen karasa karatu na ɗauki lokaci wajen wata 3, tun daga aikin hajji ban dawo Najeriya ba can nazarci har sai da na kammala karatu na. To wannan ya haifar da dalilan da suka sa ban zo ba. Sannan kuma bayan na dawo, tun da na bar gida wajen wata 3, kaga dole zan samu waɗansu abubuwa waɗanda za su hana ni zirga-zirga. Daidai lokacin da abubuwan suka fara samun sauƙi, sai kuma waɗannan rikita-rikita ta zo, wanda ita ma kuma ta sa aka sake shiga cikin wani hali na rudani da zauna can shawara can gurin dan dai a ga yadda za a gano bakin zaren da kuma yadda al'amura ba su dame gaba ɗaya ba, yadda za su fi ƙarfin kowa da kowa. Da haka, wa alaikum salam. Ban ji ba.
Bai san wannan ba.
Ai ni ma na ji labari ne kamar yadda kowa ji labari cewa an kama wata mota lokacin da take ƙoƙarin shigowa da makamai nan cikin garin Bauchi. Karshe aka ce tana barikin soja. Karshe kuma dai labarin da na samu yau da yamma na ƙarshe shine wato an kai motar jihar Plateau. To haka da na ji labari, wallahu a'lam, ƙarya ne gaskiya ne Allah ne ya sani. Amma dai kaga wannan yana daga cikin abubuwan da gwamnatoci bai kamata su yi sakaci a kansu ba. Idan har aka ce an kama wata mota ɗauke da makamai a daidai lokacin da ake ƙoƙarin kwantar da hankalin mutane cewa su zauna lafiya, to kaga ya kamata duk wanda aka kama da makaman nan a yanke hukuncin da ya dace a kansa. To amma kamar yadda muka faɗa, rashin adalci a Najeriya ce ta yadda wani zai yi abu a kama shi da laifi, wani ya yi a ƙyale shi, shi fa ne yake nema ya jefa ƙasar nan cikin mawuyacin halin da kowa ba zai ji daɗin sa ba. Masu mulki idan suna da hankali, zaman lafiyar su shine yayin da ya kasance jama'a suna zaune lafiya. Amma idan jama'a ba su zaune lafiya, kai kanka kujerarka da kake kai ai karkarwa take, za ta iya kifewa da mutum a koyaushe. Da haka ya kamata su gane wannan. Zama na adalci shine abin da ake buƙata. Wanda duk aka kama da laifi a yi masa hukunci da ya dace da doka. Na tabbatar inda wani musulmi ne aka kama da bindiga yanzu da duk kafofin watsa labarai sun yada wannan. An ce yan ta'adda, yan wane ne, yan wane ne, yan wane ne. Ka duba jaridun kudu irin su Vanguard, irin su ThisDay, suka yi tarashin mutunci, wai Kano ita ce matattara ta yan ta'adda. Daidai lokacin da suke wannan sai ga wannan rikicin na jihar Plateau, kuma suka yi lakwas suka yi shiru, ba su ce ba kuma can gurin yan ta'adda ne. To wannan duk yana daga cikin ababai da ya kamata wato a lura da su sosai da sosai yadda ya dace. Allah dai ya ganar da mu. Kullum abin da muke faɗa shugabanni, rashin ɗaukar nauyin sai da ya dace matsala ne a gare su a nan duniya, sannan matsala ne kuma a lahira. Ya kamata su fahimci wannan. Sai magana ta ƙarshe. Na magana ta ƙarshe.
A ba magana ba ne so.